Bismillahirrahmanirrahim. Mijinta ce. Babi na 26. A hankali ya ce, "A'a Baba, na fi so in tafi da ita. Na fi so a ba ni ita." Wataƙila taurin kan Ado ne ya fusata babana ko kuma yawan tsakin da Mama ke ja ne oho. Don jin shi kawai aka yi ya kama faɗa yana faɗin babu inda za ka tafi man da 'ya. Ai ba mu yi da kai a kan in an yi auren ƙauye za ka ɗauke ta ka kai ta ba. Shi kuma Liman ya ce a'a, wannan kuma ai ba magana ba ne. Shi dai a roƙe shi cikin biyu ya yi ɗaya. Ko dai shi ya fara zuwa kafin ya dawo su tafi tare ko kuma kai Alhaji Yahaya ya yarda ka ba shi aron wurin zama da shago a kasuwa tunda mun san duk abin da yake hannun shi ne ya kawo. Baba Yahaya ya maza ya ce har kayan zan sa a ba shi in yi mishi lamuni, ai duk an san shi. Da Liman ya waiwayi Ado don jin abin da ya zaɓa sai ya shiga ba su haƙuri yana faɗin shi a yanzu zai fi son a ba shi matar shi ya tafi da ita wurin dangin uban shi. Baba Yahaya ya ce to ina ganin tunda yarinyar nan ita ma tana da hankalinta da wayonta, a kira ta ta zo nan mu ji ra'ayinta. In ta yarda za ta bi ka ƙauyen shi kenan, amma in ba ta yarda ba ba za mu tilasta ta ba. Babana ya maza ya ce bin shi kuma yana nufin ta tafi kenan ba za ta sake dawowa ba. Ado ya ɗaga ido ya kalli Baba Yahaya cikin natsuwa da ladabi, yayin da tsoro ya bayyana ƙarara a idon shi. Ya ce mishi na roƙe ka Baba kar ka ba ta zaɓi a kan aurena, don za ta ji tsoron maganar da Baba ya yi mata. Baba Yahaya ya ce ba zaɓi ba ne, haƙƙinta za mu ba ta. In ta ce za ta bi ka shi kenan, amma in ta ce ba za ta bi ka ba ba za mu sa ta ba. Domin ya kamata a ce kai ma ka yi sassauci a kan tafiyar taka. Tunda mun maka alƙawura mun ba ka zaɓi mun kuma roƙe ka a matsayinmu na waɗanda suka haife ka. Amma ba ka yarda ba to hakan ba yana nufin ita ɗin za mu tursasa ta ba ne. Mama ta yi dariya tare da gyaɗa kai ta ce ai gara dai ku ma ku gani, wai shi nan a dole shi mai taurin kai ne. Fitowa ne a ɗaki a dalilin kiran da aka yi min. Har kafin fitowar tawa kuma Inna ba ta daina kukan da take yi ba. Tana faɗin ƙauye kuma haba wani irin ƙauye. Na durƙusa a ƙasa da gwiwoyina duka biyu cikin sauraron abin da Baba Yahaya zai gaya min. Zuba min ido ya yi yana kallo na cikin wani yanayi da yake bayyanar da tausayin shi a gare ni. Ni ba ki da lafiya ne ma ko Humaira? Na ce mishi i Baba. Sai da ya ƙara ɗaukar wani lokaci mai tsawo cikin nazari da tunani kafin ya daure ya ce min, to Humaira kin dai ji duk abin da muke ciki da mijinki. Amma a yanzu zaɓi ya rage naki. Za ki bi shi ku koma can ƙauyen nasu? In za ki bi shi to babu laifi, ba za mu hana ki ba. Domin aure ne, shi kuma aure babu inda ba ya kai 'ya mace. Sannan mijinki yaron kirki ne jarumi kuma mai neman na kanshi. Ni na fi kyautata kyakkyawan zato a gare shi. In kuma kika ce ba za ki bi shi ba to babu mai sa ki, saboda mu ɗin iyayenki ne. Za mu yi miki adalci, ba ki san komai ba game da rayuwar ƙauye. A ɗauke ki a kai ki can ki koma da zama ba zai zamo mai sauƙi ba a gare ki. Don haka me kika gani? Za ki ko ba za ki ba? Ya waiwaya wurin sauran jama'ar da suke tare ya ce ko ba haka ba jama'a? Suka yi maza suka ce wannan shi ne gaskiya. Ya sake waiwayowa ya kalle ni ya ce, to Humaira zaɓi yana wurinki. Yi maza ki gaya mana wanda kika ɗauka don ki kawo mana ƙarshen wannan kai kawo. Kin ga ai tun safe nake wurin nan ko kasuwa ba mu samu mun je ba. Ɗago ido ne da nufin baiwa Baba Yahaya amsa sai karaf idanuwana suka haɗu da na Ado. Ni yake kallo ko ƙifta idon nashi ba ya yi, saboda tsananta kallon da ya yi. Maƙulwar shi sai kai kawo yake yi alamar tsananin damuwa, da alama kuma wata maganar yake son gaya min. Wataƙila da ya san zaɓin zai zo wurina da ya yi hanzarin gaya min ita. Tausayin shi ya yi matuƙar kama ni da na tuna kalmomin da ya furta wa Inna cewar tafiya babu ni ɗin zai zamo mishi tamkar ya rasa komai. Gaskiya ne tafiya babu ni tamkar rasa komai ne a wurin Ado. Tunda ya bayar da komai nashi to amma kuma anya tausayin hakan ya isa ya sa in zaɓi Ado in bar kaina da mahaifiyata? Anya tausayin nashi ya isa ya hana ni tausayin kaina da mahaifiyata? Bin Ado ƙauye kenan yana nufin rayuwata ta shiga wani hali. Musamman ma da yake na sha jin maƙwabtanmu na Hausa masu basira suna faɗin. Wai kowa ya ga ya bar birni ya koma ƙauye to wannan zaman duniya tasa ce ta gigita. Ban da wannan ma ni da kaina na sani ba sai an gaya min ba. Shiga na cikin matsala yana nufin Inna ma tana cikinta tsundum. Na kuma sani da ita ce ta samu damar da aka ba ta irin wannan zaɓin da aka ba ni, da tuni ta kawo ƙarshen maganar ta hanyar faɗin babu inda za ni. Waɗannan dalilai su suka sanya ni cikin wani hali na kai kawo da bugun zuciya. Wanne zan zaɓa? Rufe ido zan yi in zaɓi kaina da kwanciyar hankalin innata in bar Ado da ɗan guntun kunyar shi da ɗan ɓacin ran shi ya kama hanya ya yi tafiyar shi ƙauyensu ko kuwa? Tunda ai ya yi kyakkyawar rayuwa babu ni. Gaba ɗaya son da yake tutiyar yana yi min kwata-kwatanta daga wata 3 ne.
A baya ni ɗin ba komai ba ce a wurin shi, sannan dukiyar da yake iƙirarin mayarwa don ya same ni na sani jarumta ne yin hakan. To amma kuma ai ta wani ɓangaren taimakon kanshi ya yi, tunda dama ba ta hanyar halal ya same ta ba. Tana cikin asarorin ƙarya da aka yi ta cewa babana ya yi. Sannan ko Ado bai tafi da komai ba zai tafi da ilimin shi, wanda babu wanda ya isa ya ƙwace mishi shi, digiri biyu kuma ke gare shi. Sannan ban da waɗannan dalilan duka ba ni da tabbacin cewar zan samu karɓuwa wurin 'yan uwan Ado da yake iƙirarin maida ni cikinsu. In su ma suka zamo min kamar Mama fa yaya zan yi? Haka nan shi kanshi Ado wane tabbaci ke gare ni a kan shi? Tunda tun ina 'yar ƙaramata nake jin iyayena mata suna faɗin wai shi ɗa namiji ba ɗan goyo ba ne. To musamman ma kuma wannan da shi da kanshi ne yake yi wa kanshi kirari da cewar shi ɗin namiji ne. Iyayena kuwa da dangina tuni suna sa ni zama da su yana nufin zan ci gaba da zamana a cikin gatana, musamman innata wacce na san babu wani wanda zai cike mata gurbina balle ya ɗebe mata kewata. Tun daga ranar da ta haife ni take so na, kowa kuma ya san hakan. Kowa ya ba da wannan shaidar cewar Inna ba ta taɓa son wani ɗa kwatankwacin son da take yi min ba. Haka nan zan ci gaba da rayuwata a birnin da na sani, birnin da aka haife ni, birnin da na rayu. Zan ma iya komawa makaranta in yi karatuna tunda ina da wannan burin. Mama kuma in babu auren Ado a kaina ba za ta sake takura min ba, don kuwa ba zan sake yarda ba. Saboda a yau kan ungulu ya riga ya waye. Ɗan auren nan da na yi na kwanaki 87 ba ƙaramin buɗe min ido ya yi ba. Tuni zuciyata ta shiga kai-kawo mai tsanani na kasa gane mene ne abin yi, wanne zan yi wanne zan bari. Hankalina ya yi matuƙar tashi, na rasa wanda zan zaɓa cikin biyun. Inna da sauran dangi tare da babana mai faɗin bin Ado yana nufin na bar gidan shi kenan zan ɗauka in bar Ado, tunda shi Ado ai zai tafi da ilimin shi, ban da haka ma zan haifar mishi abin da yake cikina, ya zo ya ɗauki abin shi. Ko kuwa Adon zan bi min soyayyar wata 3 mu je can ƙauyen nasu cikin dangin shi mu yi zamanmu. Duk yawan kirarin da yake yi wa kanshi na cewar shi ɗin namiji ne, alhali kuma mu mata mun sha jin iyayenmu mata suna jaddada mana cewar shi namiji ba ɗan goyo ba ne. Tuni zuciyata ta tsayar min da cewar ba zan bi Ado ba, don kuwa na gane zaɓin da zai fi dacewa da ni shi ne zaɓi na zama da mahaifiyata da dangina. Ba zai yiwu in tafi in bar innata cikin ɓacin rai da baƙin ciki da damuwa da kewa ba mara misaltuwa. Kowa ya san innata ya san babu abin da take so irina. Shi da kanshi Ado ya tabbatar min da cewar tsananin son da Inna take yi min ne ya sanya ta saurin yafe mishi laifukan da ya yi mata a baya kafin auren namu. Ta kuma yi gaggawar maida shi ɗa a wurinta ta hanyar kyautata mu'amala a tsakaninta da shi. Ta girmama al'amarin shi ta hanyar ba ni umarni na in kyautata mishi. To in kuwa har haka ne shi da kanshi ya san wannan, to ai shi ma bai kamata ya zartar min da hukuncin tafiya ƙauye ba. In dai ba hakan yana cikin ajandarsu ba ne shi da Mama, tun da dama da gayya Mamar ta zaɓe shi ta ce a ba shi ne. Don haka ban yarda da su yarda na 100% ba, don haka ba zan bi shi ba. Zan zaɓi zaman gidanmu ne in rabu da shi ya yi tafiyar shi. In rabu da shi in rabu da fitinar Mama. Ba zan taɓa yarda soyayyar shi ta wata 3 ta yaudare ni ba in rabu da innata, in rabu da ita cikin ƙunci da baƙin ciki. Bayan na san soyayyar da take yi min ita ce ta gaskiya, ita ce ta asali, ita ce wacce ba ta ƙarewa, saboda babu algus ko wani maguɗi a cikinta, don ba yi min ita take yi don ta ga wani abin sha'awa a gare ni ba. Ado kuwa fa, in ma har da gasken ne yana so na to ya fara son nawa ne a daidai lokacin da watan amfanina ya kama a wurin shi. Ya fara so na ne a daidai lokacin da aka ba shi shawarar karɓar aurena. Tunda tun zuwa na gidan shi sau ɗaya ban ga wata alama da ta nuna yana nufin nuna min tsana ko ƙiyayya ba. Tun zuwa na a cikin ƙoƙarin shawo kaina yake, don ya samu zaman lafiya da kyakkyawar mu'amala a tare da ni. Amma kafin wannan lokacin babu irin wannan mu'amalar a tsakaninmu. In kuwa haka ne to zan iya cewa da wata lagwada da ya hango wacce ya gane in ya yi wasa ya rasa ta, kanshi ya yi wa asara. Ta hanyar tsiya da nuna fin ƙarfi kuma ya san ba zai taɓa samun ta ba. Tunda ni da shi ai kar ta san kar ne, ya san ni na san shi. Don haka ya yi gaggawar watsar da makaman faɗa ya nemi hanya ta rarrashi da kyautatawa gare ni ni kaɗai ba har da ita mahaifiyata da kuma sauran dangina. In kuma har na ce Ado ya canza ra'ayin shi ne a kaina ya janye daga taimakon 'yar uwarshi kishi ta hanyar wulaƙanta ta don su ƙara sanya mahaifiyata cikin ƙarin baƙin ciki kan wanda suka saba sanya ta, to ba sakarci ya yi ba don kuwa na san maza da yawa za su iya yin nashin a kaina.
Tunda ko da ban taɓa ɗaukar kaina na jefa cikin kyawawan matan da kyansu ya kai ya kawo ba saboda ganin kyawawan 'yan uwana da nake tare da su, su Aliya da Atika, waɗanda su ɗin dukkansu farare ne, so ga kuma da dogon gashi tunda su kama da innata suka yi. Na sani tun ina yarinya 'yar ƙarama na sha jin innar tawa tana gaya min cewar ba fin ki komai suka yi ba, ai baƙar fata ba muni ba ne, babanku ai kyakkyawan mutum ne. Ban ƙara yarda da hakan ba sai da na girma na zama cikakkiyar budurwa, na gan ni a tsaye samɓal har ban buƙatar sanya dogayen takalma, saboda tsayin nawa ya ishe ni, sai dai kawai in yi hakan wani lokaci don nishaɗi. Ga ni da kyawawan idanu masu tsananin fari da wadatacciyar girar ido da gashin idon. Sannan ni ɗin ba 'yar siririya ba ce, ina kuma da cikakken ƙirji gami da ɗamammen cikin da ya sanya ƙudurina ya samu damar fitowa. Gashin kaina ba mai tsayi ba ne amma a cike yake, ga shi kuma da laushi, ga shi baƙar fatar tawa ta sha gyara, saboda Inna ba ta yarda in shafa wani mai ba tare da ta zauna ta yi mishi haɗi na musamman ba, ba wai don fatar ta canza daga launinta na baƙin ba, a'a sai dai don ta ƙara laushi ta yi kyau. Sannan kuma ga ni ma'abociyar tsafta da ƙamshi a kowane lokaci. Sai nake ganin tamkar waɗannan dalilan su ne suka janye Ado suka yi dalilin da suka hana shi jarumtar ci gaba da taimakon 'yar uwar tashi faɗan kishin kamar yadda ya saba. Sai ya ga taimakon ya yi hakan a ƙarshe ya rasa ni, gara mishi ya riƙe auren shi in ya so ko ma mene ne zai biyo baya bai damu ba. To in kuwa haka ne ai son nashi yana da dalili. Saɓanin da Inna da shi makaho ne, yin shi kawai take yi, so na kawai take yi a kowane hali nake kuma, ba za ta daina ba. Don haka ba zan bar ta in bi wani Ado ba. Haka nan don na ce ba zan bi shi ba ba wani laifi ne ba. Zai je ya samu wata a gaba, sannan cikin dangin shi zai koma ban da haka ma juna biyu ne da ni, zan haifar mishi ɗa ko 'ya, ya zo ya ɗauka wannan ba ƙaramar riba ba ce a wurin shi. Sannan zai tafi ne tare da ilimin shi da ya yi amfani da dukiyar ubana ya nema. Ai ko da ya dawo mishi da abubuwan shi da ke wurin shi, bai dawo mishi da ilimin ba. Ya riƙe wannan balle a ce shi ma ya ajiye babana ya samu ya raba wa nashi 'ya'yan da sakarci ya hana su yin karatu. Don haka ba zan bi shi ba, ko don in ɗanɗana mishi baƙin cikin rasa ni bayan ya so ni ba zan bi shi ba, tunda bai so ni a lokacin da ya dace ya so ni ba. Ya so ni ne bayan ya taimaki 'yar uwarshi sun galla wa Inna, sun gana mata azaba ita da 'ya'yanta. Ya so ni ne bayan na gama wahala a hannun Mama, na gama azabtuwa da azabar dukanta. Bai so ni a lokacin da nake buƙatar taimako ya taimake ni ba, don haka ba zan bi shi ba. Sannan na riga na sani ko ban bi shi ba ba zai sake zama tare da Mama ba, har ya yi mata irin biyayyar da ya yi mata ba a baya. Don kuwa ya riga ya kamu da sona, matsanancin son da ya sa shi dama da kuzarin iya yin fito-na-fito da ita kaina. Don haka ko don in ɗanɗana musu wannan takaicin dukansu ba zan bi shi ba. Ina cikin wannan zancen zucin kalaman Mama.
Kalaman Mama suka katse ni. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha.